Kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafe game da zaɓukan shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓu da jam'iyyar ta gudanar a ranar Asabar ɗin ta gabata a jihar Zamfara ya dai iso Gusau, babban birnin jiha, tun a ranar Litinin ta wannan mako da manufar sauke nauyin da aka ɗora masa. Kwamitin mai wakilai biyar ƙarƙashin jagorancin Hamma Adam Ali na dai da mazauni a sakatariyar jam'iyyar APC ta jiha da ke nan Gusau, dakon karɓar ƙorafi daga duk wani ɗan jam'iyyar da ke tuhumar an yi masa ba daidai ba a lokacin wannan zaɓe.
Yon nan kwanan mu na uku kenan a garin nan. Tun jiya na rubuta takarda, na ba da shi a gidan jaridu da gidan rediyo a yi announcement, duk wanda yake da koke-koke ya zo ya sami mu a ofishin jam'iyya na state a nan. Muna jiran domin mu ji nasu koke-koken. Da chairman da other members namu duk muna na ƙasa, ba dukkan mu gaba ɗaya muna na ƙasa domin mu saurari koke-koken membobin jam'iyyar.
Sakataren kwamitin Usman Muhammad, wanda ya yi wa manema labarai ƙarin haske game da halin da kawo yanzu kwamitin yake ciki, ya ce zuwa yanzu dai kwamitin bai karɓi ƙorafi ko ɗaya ba. To sai dai ya nemi duk wani ko wata da ke da shakkuwa game da zaɓen da kada su yi wata wata, su hanzarta zuwa sakatariyar jam'iyyar ta APC da ke nan Gusau don hannunta korafinsu ga wannan kwamiti, yana mai ba da tabbacin cewar za su kwatanta gaskiya da adalci wajen sauke wannan nauyi. Sakataren kwamitin, wanda kwararren lauya ne daga jihar Nasarawa, ya dai bayyana maslahar jam'iyyar ta APC a matsayin abin da suka fifita a kan duk wata buƙata, yana mai kira ga 'yan jam'iyyar a jihar nan da su haɗa kai su kuma kauce ma duk wani abu da zai haifar da baraka a cikin wannan jam'iyya.
Ma muna roƙo jama'a, 'ya'yan jam'iyya, jam'iyyar nan ta fi ƙarfin kowa, as kamar mutum ɗaya, kamar yadda nake nan jam'iyya ta fi ƙarfi na, amma kowa ya kawo domin mun haɗa kai a wuri ɗaya shi za mu samu cin gaban jam'iyya.
An dai shata kwamitin zai kammala aikinsa a ranar Juma'a ta wannan mako. Jamilu Ibrahim Gusau.